Kallon masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Studio. To yau ga mu da makiɗi, mawaƙi a cikin wannan shiri namu mai albarka. To mun gode da kallon mu da sauraron mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci a musu mu amin. To wani bakon muna muka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Wa alaikum assalam.
Barkanmu da warhaka, su kuma barkanmu da zuwa.
Barka dai. To masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwa naka.
To, suna na sani da Habibu Lafazi. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, makaɗi kuma mawaƙi a cikin wannan masana'anta mai albarka, film industry. Film industry, ya haƙuri. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, suna na Habibu Lafazi dai a taƙaice, makaɗi kuma mawaƙi a cikin wannan masana'anta tamu mai albarka, film industry, ko in ce music industry ƙarƙashin Kannywood. So wannan dai shine suna na Habibu Lafazi, kuma an haife ni a cikin birnin Kano, unguwar Famfon Yari kan Karofi. Haka na yi karatu na firamare da sakandare duka a cikin gari. Sannan na yi makarantar kwaleji ta Kano Polytechnic. So kuma har yanzu ma dai ni ɗalibi ne. Kun san karatu ba a gama shi.
Gaskiya ne, haka ne.
To wannan shi ne a taƙaice.
Haka ne. To yanzu ka kai kimanin, akalla yanzu ka kai kimanin shekara nawa na shiga wannan masana'anta ta kiɗa da kuma rera waƙa?
Gaskiyar magana, kusan zan iya cewa a shekarun da nake da su a yanzu, fiye da rabin su na yi ne a cikin wannan masana'anta. So don akalla zan iya kaiwa shekara kamar 16 haka zuwa 17. So ana fafatawa kowane ɓangare da kiɗan da waƙa duka ana yi daidai gwargwado, insha Allah.
To yayin da ka shiga wannan masana'antar, da me ka fara? Da kiɗa ka fara ko kuma da waƙa ka fara?
Eh to, gaskiyar magana waƙa na fara yi, ba a samu wani. So kuma at least abu ne da wanda kowa kai waƙa komai daɗin ta ma in kyauta ka bayar ba lallai a sa a fim ba. So duk da abin ya canja ya kuma canja. Ba a irin waƙoƙin siyasa na zamani, waƙoƙin aure, waƙoƙin birthday kamar yadda ake yanzu. In ka ga mawaƙi a film industry ko music industry, waƙar fim kawai yake yi. Saboda haka da na ga abin irin kamar abin da ɗan wahala haka, ka ɗan samo kuɗinka da ƙyar ka zo ka buga waƙa kuma shiru. Saboda haka sai Allah ya haɗa ni da wani mutumin kirki, Rabiu Dalle, shine ya nuna min harkar kiɗa. Saboda haka a wancan lokacin ma sai na ajiye waƙar a gefe. Kawai na mai da hankali na kan kiɗa nake ta yi, nake ta yi, kuma alhamdulillahi da shi duka aka samu sanayya da manya manyan mawaƙa na music industry har da 'yan fim ma. So kuma daga baya dai da yake waƙar dama ita ce a raina, sai na ɗau.